Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A sakamakon matsanancin mawuyacin halin da ake ciki a Najeriya, wanda duk talakawa a Najeriya da yawa sun shiga matsin rayuwa tare da ƙunci na rayuwa da kuma yunwa da ake fama da ita a Najeriya. A yanzu haka, sakamakon haka, wasu daga cikin wasu malamai guda biyu kuma 'ya'yan babban bijimin malamin addinin Musulunci a Najeriya, wato 'ya'yan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi su biyu, wato Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Dr. Aminu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sun yi volunteer a cikin arzikin da Allah ya yi musu a aljihunsu, sun kawo tirela ɗaya ta abinci, wato don a rabawa al'umma talakawa wa'anda suke cikin halin kakanikayi na rashin abincin da za a ci a jihar Bauchi. A yanzu haka wa'annan malamai, Allah ya saka masu da alkhairi, sun kawo wannan tirela ɗaya ta abinci, kuma saƙo ya je inda ake so ya je, an rabawa talakawa wa'anda aka tabbatar da cewa mabuƙata ne, suna cikin wannan hali da ake ciki a Najeriya na yunwa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya Ubangiji ya ninninka arzikinsu, ya ninninka arzikinsu, kuma Allah ya ƙara musu tausayin talakawa a zukatansu, ya ƙara musu tausayin talakawa a zukatansu, ya ƙara musu himma wajen taimakon duk wanda yake cikin wani hali yake buƙatar taimako. Amin. Haƙiƙa wallahi wa'annan mutane wa malamai, wato Dr. Bashir da Dr. Aminu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sun yi rawar gani, sun yi rawar gani a cikin arzikinsu, suka fitar da ne tirela ɗaya, tirela ɗaya ta shinkafa, tirela ɗaya ta shinkafa suka yi ƙoƙari suka kawo aka raba wa talakawa. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irinsu, Allah ya yawaita mana irinsu. Wallahi idan za a samu irin wa'annan mutane da yawa masu tausayin talakawa, a malamai, a masu kuɗi, a wa'anda ma wanda ma ba a san cewa yana da shi ba, kuma Allah ya hore masa zai iya ɗan a ce yana da zuciyar da zai yi. Wallahi da an rage talauci da yawa a Najeriya, da ko gwamnati ba ta yi ba, mutanen gari kawai, malamai da suke da hali, masu kuɗi na gari, wallahi da za a fito a dinga irin wannan, da an samu sauƙi da yawa. To Allah Ubangiji ya yawaita mana irin mutanen da za su dinga fitowa suna irin wa'annan wannan taimakekeniya. Amin. Allah ya yawaita mana irin ku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Dr. Bashir, Dr. Aminu, Allah ya saka muku da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da kuka yi. Allah ya ƙara muku, Allah ya inganta arzikinku, Allah ya ninninka arzikinku, amin. Sannan kuma Allah Ubangiji ya ƙara wa shehi lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara wa mahaifinku, shehinmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, lafiya da nisan kwana, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkacin wannan taimako da kuka yi. Ya Rabbul Alamin ne sa a mizani, ya Allah Rabbul Alamin ne sa a mizani, amin. Allah kuma ya ƙara yawaita mana irinku, ya yawaita mana irinku, ya yawaita wa al'ummar Najeriya masu tausayin talakawa da masu zuciyar taimako, amin. Insha Allahu muna ta addu'a dai, Allah ya Rabbul Alamina, wannan hali da ake ciki na ƙunci da matsi a na rayuwa a da yunwa a Najeriya da kuma rashin zaman lafiya da yake faruwa a wasu sassan daban-daban na arewacin Najeriya, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka kawo mana lafiya da zama lafiya a Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan.
Malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.